Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
Maraba da shugaban majalisar malamai na Bauchi Local Government, Imam Mahmud Isa Duguri, wadda ya samu wakilcin mataimakinsa na ɗaya, a na biyu afwan, Malam Abdulkadir Abdulmumin, kuma tuni ya samu isowa da tawagarsa. Kuma kamar da lokaci ya ja, ba zan tsaya ci gaba da jawabai ba. Kamar yadda na faɗa, muhadara ce wadda za ta gudana ƙarƙashin karantarwar wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙarƙashin jagorancin, ko in ce assasawan marigayi a Sheikh Ismaila Idris Zakariya, Allah masa rahama ya gafarta mishi. Kuma tuni mala ya mun umarni da na gayyaci shi wadda zai gabatar da wannan muhadara, wadda hafizi ne, ɗan kasuwa ne, malami ne, ɗan boko ne, kuma ga shi Allah ya masa albarka a rayuwa, matashi ne. Shine Hafiz Alaramma Kabiru Yusuf Adam Tilde. Akarmakallahu, ina gayyatar ka da ka taho kan kujera. Tare da shi, insha Allahu, za su gabatar da wannan karatu da shi alaramman da ya ja mana baki. Allahu da shi za su gabatar da wannan karatu da za a gabatar yanzu, wato albashi da ake karɓa, mutane sun fi lissafin wayannan watannin. To amma musulunci tun ainihin fil azal a cikin Alkurani mai girma yana da watanni 12, wadda bai yi kama da sunannakin gumaka da ake amfani da su na Yahudanci ba. To insha Allah wannan shine maudu'in da malam zai karantar da mu a kai, da fatan Allah ya taimake shi. A taƙaice, ba tare da na tsawaita ba, alaramma Malam Kabiru Tilde hafizin Alkur'ani ne mai girma, wadda ba sai na faɗa mana ba, malamai sun daɗe suna gaya mana muhimmancin mutumin da yake hafizi na Alkur'ani. Bayan nan ya yi karance-karance na abin da ya shafi fiƙihu, mustalahul hadis da sauran ɓangarori da dama wadda suka shafi karatuttuka na addinin musulunci. Ba a bar shi a baya ba, a ɓangaren boko ya yi digiri na ɗaya, ya yi digiri na biyu, kuma insha Allah yana hanya zai na uku. Don haka yanzu yana da masters a ɓangaren da ake kira information technology management. Sannan Allah azurta malam da matattaki na aure biyu rus da 'ya'ya da yawa. Shekaru kuma ko ban gaya mana ba, daga ran da aka haifi malam zuwa yau iya shekarunsa kenan cif. Allah sanya albarka. Malam, da wannan nake maka fatan alkhairi, duk da cewa matsala ta ruwa, jama'a da dama sun gajiya da zaman suka fita. Allah Ubangiji ya sanya fa'ida cikin abubuwan da za a karantar da mu. Allah ya maka jagora. Alaramma, kai ma Ubangiji Allah ya dafa muku baki ɗaya. Don haka da wannan nake gabatar da malam, kuma malam, Allah taimake ka, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي سخر لنا الليل والنهار والشمس والقمر دائبين وآتانا من كل ما سألناه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوه إن الإنسان لظلوم كفار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد القهار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم النبيين وقدوة المتقين الأخيار، صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه والتابعين أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، أحييكم بأحسن التحية المنزلة من عند الله تبارك وتعالى، وتحية أهل الجنة في الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna kara mika godiyarmu ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mahalicci, makaɗaici, maɗaukakin sarki, wanda ya rayar da mu zuwa wannan lokaci mai albarka, yini na 9 ga watan Muharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekaru 1444, wanda ya daidai da 7 ga watan August, miladiyan annabin Allah Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekaru 2022. Za mu gabatar da wannan makala kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar a cikin wannan gari namu mai albarka, birnin Bauchi, karkashin wannan kungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, allati assasaha almarhum al-Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya, taghammadahu Allah bi rahmatih. Khalifansa na farko, Khalifatul Khair Fadilatu Sheikh Muhammadu Thani Yahya Jingir, muna roƙon subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa imani, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa kariya da ɗaukaka, kuma ya ƙara masa ƙoƙari wajen yaɗa wannan addini na Musulunci, da sauran mataimakansa ga baki ɗaya a dukkan sassa. Shugaban majalisar malamai na wannan jiha ta mai albarka, a Sheikh Salihu Suleimanu Ningi, Allah ƙara masa imani, ya ƙara masa lafiya. Shugaban majalisar malamai na wannan local government ɗinmu mai albarka, a Sheikh Isa Duguri, Allah ƙara masa lafiya da ƙoƙari. Ga mataimakinsa muna tare da shi, Ustaz Abdulmumin Abdulkadir, Allah ƙara basira, fakihin malami. Kamalan Yakub, shugaban malamai na reshenmu, Allah ƙara albarka ga baki ɗaya. Saboda haka an ce na yi magana akan abin da ya shafi wato muhimmancin a watannin hijiriya, ko fadlu, yani tarihin hijiri, tarihin watannin hijiriya wannan da muke amfani da su na Musulunci ko. Sannan kuma za mu yi magana akan tarihin su, sannan za mu yi magana akan muhimmancin amfani da tarihin su, sannan za mu yi magana akan muhimmancin lokaci idan lokaci ya ba mu dama. Muna roƙon subhanahu wa ta'ala ya datar da mu a cikin abin da za mu faɗa. To farko, kamar yadda muka sani yan uwa, shi wannan watanni da muke amfani da su kuma da lissafin wata wanda muke amfani da shi a shari'ar Musulunci wanda ya zo a cikin Alkur'ani, to yana da tarihi kuma yana da asali, shine ma asali. Amma wanda ake amfani da shi na Turawa, January, February, March, April, May, June, July, duka wannan ba su da asali. Hasali ma in ka duba Oxford Dictionary za ka ga mafi yawa sunaki ne na gumaka, names ne na adults, wannan mafi yawan musulmai suka makale masu a yanzu. Sai ka iske mutum ma bai san watanninsa na Musulunci ba. Kullum za ka ji shi yana January, February, March, kaza kaza. Amma wani da za ka ce da shi a wani wata kake yanzu na Musulunci, bai ma sani ba. Kuma inda za ka ce ya lissafa maka watannin Musulunci, ya faɗa maka sunayensu, ba zai iya faɗa maka ba, amma zai faɗa maka na boko. To kaga kuskure ne, domin wannan watanni na Musulunci su ne watanni na gaskiya, su ne watanni, shine watan da zai fito kana ganinsa kuru-kuru. Wancan zama aka yi, aka yi shiri, aka yi lissafi. Kuma ayoyi ne daga ayoyin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda duk wani mutum mai ilimi, mai hankali, in yi dubi zuwa gare su zai gane cewa Allah mai iko ne akan komai, kuma zai kara tabbatar masa da tauhidi. Allah ka samu dace. Idan muka koma Suratu Yunus, aya ta 5, subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin rana da wata, sai ke cewa huwa allazi ja'ala shamsa
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون.
حسبك، جزاكم الله خيرا. يقول عز من قائل في هذه الآية الكريمة: هو الذي جعل الشمس ضياء، أي الله هو الذي جعل الشمس ضياء. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya sanya mana rana mai haske, haske kuma wanda yake yana da ɗimi, wato wanda yake kaman mai ɗimi kaman fitilan kwai, ba irin na wata ba. Wa shamsa diya'an, sannan subhanahu wa ta'ala ya sanya wata shi ma yana da haske amma irin nashi, wanda yake haske rana, hasken wata shi haske ne wanda yake mai sanyi ko. Subhanahu wa ta'ala ce wa qaddarahu manazila, sai subhanahu wa ta'ala ya kaddara ma wannan watan manazila, yana da masaukaiya. A ayan Allah ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran. An ambaci abubuwa guda nawa? Guda biyu. To kaga amma sai zamirin sai ya koma zuwa ga mufradi, sai aka Allah ce wa qaddarahu manazila, sai muka kaddara masa masaukaiya. Sai malamai suka ce ai to me ake nufi kenan yanzu, ana nufin wata ne ko rana? Malamai suka ce ana nufin wata ne. Wasu kuma suka ce a ana nufin wata da rana ne, amma saboda balaga na larabci, saboda a sauƙaƙe magana, sai aka zo da shi a mufradi. Wasu suka ce a'a, ana magana ne wato ad-damiru ya'udu ila al-qamar, saboda da wata ne ake lissafin kwanaki, ko za a ce kwana kaza har a samu sati, har a samu wata, har a samu shekaru. To shi yasa saboda wannan amfanin ne sai Allah fito da wata, sai ya ce wa qaddarahu manazila. Allah ce sai muka kaddara wa wata na da masaukaiya. In ji malaman tafsiri sun ce wata na da masaukai 28. Allah ce ba komai yasa muka muku rana da wata ba, Allah ce li ta'lamu adada sinina wal hisab, domin ku san lissafin shekaru. In ba don yini ya zo, rana ya zo ya tafi, dare ya zo ya tafi, ba da shi muke sanin lissafi ba. Allah ce mun maku haka ne li ta'lamu adada sinina, domin ku san lissafin shekaru. In ba don haka ba, ba za ka san shekaru nawa aka yi ba, kuma shekaru na ya saura ya abu kaza, da babu lissafi. To kuma duk lokacin da aka risa lissafi, ya za ka yi kai planning? Ba za ka yi planning ba, saboda ba ka san future ba. Yanzu ko kai ma da baka san shekarun ka na ba, kawai rana kila Allah halicci rana zuwa tsaya a tsakiya, shi bai tsananin zafi ba, bai sanyi irin na wata ba, yadda duniya ba za ta yi ɗimi ta yi zafi ta ƙone. Domin malamai suka ce da kullum yini ne babu dare, duniya za ta yi zafi, ba za mu iya rayuwa ba. Hakan nan da kullum dare ne babu rana, to duniya za ta yi sanyi, ruwa komai zai zama kankara, zai kunu saljan kullu shay. To kaga rayuwa ba za ta yi kyau ba. Amma aka yi zafi sai a yi sanyi, aka yi zafi sai a yi sanyi. Kuma da wannan ne muke sanin lissafin shekaru. Allah ce wal hisab ko Allah ce ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi yufassilu al ayati liqaumin ya'lamun. A suratu Yunus subhanahu wa ta'ala na cewa ayatul lahumul layl naslakhu minhu an-nahar.
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار، وكل في فلك يسبحون.
Subhanahu wa ta'ala a wannan ayoyi cikin suratu Yasin yana cewa wa ayatul lahumul lailu, Ai aya ce ga mutane wacce za ta gwada musu ikon Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allailu, dare. Yanzu ba ga mu a cikin dare ba? Kamin yanzu kaɗan muna yini ne, amma kun ga yanzu mun shiga dare. To wannan aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji. Ina yinin ya tafi? Da muna ganin haske, yanzu babu hasken. Kuma lokacin da muke ganin haske, ina wannan duhun yake? Kaga yana daga cikin ayoyi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ce wa ayatul lahumul layl, aya ce ga mutane muka sanya masu dare, naslakhu minhu nahar, muna cire wato allailu, ko muna cire dare daga cikin rana. In rana ya zo sai dare ya zo, sai ranan ya tafi. Fa idahum mudlimun, idan yini ya tafi, haske rana ya tafi, sai dare ya zo, sai ga mutane sun zamanto a cikin duhu. Kama kunna al'ana fi dhilam, ko? To saboda haka Allah ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizil alim. Allah ce wa shamsu, ita kuma rana, tajri, tana gudana, li mustaqarrin laha, ga matabbatanta. Tana da hanyoyi da take bi. Idan ta fito ba ta kauce musu, ta fito ta faɗo. Wasu malamai suka ce mustaqarru shams huwa makanu ghurubiha, mafaɗar rana, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari cewa in rana ta faɗo kullum sai ta je gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ranar ta yi sujada, ta nemi izinin Ubangiji cewa ta koma gabar ta sake hudowa, sai Ubangiji ya mata izini. Kullum haka har sai in tashin alkiyama ya zo, Ubangiji bare mata izini ba, sai ya ce mata ta fito ta inda ta faɗo. Kaga lokacin magana ya girma. Allah ka samu dace. Saboda haka Allah ce wa shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim. Sai Allah ce la shamsu na wal qamaru qaddarnahu manazil hatta ada kal urjunil qadim. Allah ce shi kuma wata qaddarnahu me manazil, mun kaddara masa yana da wasu masaukaiya. Kamar kaga ayan ta kama da ayan da muka karanta a Suratu Yasin. Wata tana da masaukaiya kuma tana da hanyoyi inda take bi. Za ga wani lokaci wata ya karkace daga tsakiyan gabar ya koma gefe kaɗan, musamman a April ko a 16 April, lokacin rana zai fito, rana ne ko zai fito tsakiya. Hakan nan a wani wata now a 26 August still kuma rana zai sake koma ya fito abun nan tsakiya santan gabar. To suna da specific locations da time inda suke gudana, ba sa kauce wurin. Allah ce wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Yanzu in wata ya tsaya za a gan shi dan ƙarami ko washi gari sai kaga ya karu, ko na gaba sai ya karu, har kaga wata rana ya cika ko kwana 13, 14, 15. Daga nan sai ya koma raguwa kuma, yana raguwa, yana raguwa, kamar ɗan adam da ya zo duniya yana ɗan ƙarami, yana ƙaruwa sai ya kai ashuddahu, sannan kuma sai ya dinga raguwa. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi, sai ya dinga raguwa har kama bada'nakum ta'udun. Yanda ya fara sai ya koma haka, da ba iya tashi sai ya zama ba iya tashi ko. Allah ka kyautata ƙarshen mu. Saboda haka Allah ce hatta ada kal urjunil qadim, har wannan watan ya koma kamar sumagiyar dabino wanda yake wato tsoho, ya zamanto ya lankwashe haka. Amma ai lokacin da ya cika, ai wata ba a lankwashe yake ba, yana full ne ko. Lokacin ana kiransa albadaru, ya gama cika kenan. Eh, Allah ka samu dace. Allah ce la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqun nahar kullun fi falaki yasbahun. Allah ce la shamsu yanbaghi laha, bai dace ga rana, an tudrika al-qamar, rana ta riski wata. Bi ma'ana in aka yi ni dare zai zo kuma sai daren bai zo ba, sai ranan kuma ya sake riga dare zuwa. Kamar yanzu ba rana ta fari da zuba, sai kuma ranar ta sake fitowa ta gabar kuma, kaga dare ba zai zo ba kenan. Haske rana a dushe na wata, a yi yini biyu a jere ko a yi yini uku a jere ko huɗu ko biyar, dare bai zo ba. Allah ce haka ba a faruwa saboda ikon Ubangiji. In ranar nan ta fito kawai sai ta tafi ta faɗo.
Walal lailu sabiqun nahar, hakan nan shi ma dare baya riga yini. Yadda muka shiga daren nan, gari ya waye mu yi sallan asubahi, muna jiran asubahi rana ya fito mu tafi harkoki, sai kuma daren kuma ya sake ci gaba, kuma wani dare na biyu rana bai zo ba. A'a, dama in aka yi ni sai a yi dare ko. Wa min ayatihi ja'ala lakum al-laila wan nahar, yana daga cikin ayoyin Ubangiji, idan yini ya zo ya tafi sai dare kuma ya zo. Saboda haka Allah ce kullum fi falakin yasbahun. Saboda haka wato rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala, amma masu ilimi ne wanda suka san Allah su ne za su gane girman wannan ayoyin. Sannan kamar da muka yi bayani a farko, shi wannan tarihi na hijiri yana da farko, tunda ana cewa hijiri ko, to wani hijira ne ake nufi? Tunda an hijira da yawa, hijiran da Annabi Musa ya yi daga Madayana, daga Misira zuwa Madayana ne, ko kuma wani hijira ne? To in ka duba wato wani littafi na sharhin Imamul Bukhari na Imamu Ibnu Hajar al-Asqalani, Allah ka masa rahama, ko kuma a kitabu Shamarikh fi ilmi tarikh na Imamu Suyuti, ya kawo bayani cewa a khalifacin Sayyidina Umar, Allah kara masa yadda, ya ce wa sababu bahthi an tarihi lil muslimin, dalilin yin binciken tarihin musulmai a samu hijiriya shine fayasirul bahithuna ila annahu, masu bincike sun yi tafiya akan cewa ya kasance wato ana samun wasiku, ana samun wato ana tura wasiku a zamanin Sayyidina Umar zuwa ga gwamnoni, kamar yadda aka tura wasiƙa zuwa ga Abu Musa al-Ash'ari a lokacin huwa amirun fil Busra, yana gwamna ne a Busra. Sai aka tura masa wasiƙa zuwa ga Amirul Muminin. Wasiƙan kuma ba ta da date na hijiriya, an rubuta kwanan wata na Sha'ban, amma babu kwanan shekara. Kamar da muka zo nan ai mun ce yau muna 9 ga watan Muharram ko, hijira nawa? 1444. To kaga yanzu in ba mu ce 1444 ba, in wani ji wannan maganan mun ce 9 ga watan Muharram, kila nan da shekara 10 nan gaba, kaga bare san wata shekara ba ne ba. To sai Abu Musa al-Ash'ari ya rubuto wa Amirul Muminin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda, yana cewa: ya Amiral Muminin, ta'tina al-kutubu, littattafai na zuwa mana wasiku, wa kad urrikha biha fi Sha'ban, ana wato rubuta tarihi cewa yana da tarihin watan Sha'ban, amma babu na shekara. Wala nadari hal fi sanatin madiya, ba ma sanin wannan wasikan tun shekaran da ta shuɗe aka rubuta, am fi sana haliya, ko kuma shekaran da ake ciki. Saboda haka da Umar ya karanta wannan, wa jama'a Umar ibn al-Khattab as-sahaba liyada'u hallan lil mishkila, sai ya tara sahabbai domin su warware wannan wato problem din. Aka zo aka yi meeting. Dama aka ake son shugaba, in wani al'amari ya zo, ko da ka san mafita, to ka tara jama'an ka sai ka nemi shawara. In ko ya ba da nashi, to sai ka ɗauki al'ausat. Allah ka samu dace. Da ya tara sahabbai sai suka ba da shawara. Fakana adadun min al'ara'i, sai kasance an samu ribowar ra'ayoyi. Wasu ka ce ainu arrakh min maulidin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, mu fara yin lissafi daga ran da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan shekara ita ce ta ɗaya. Wasu kuma suka ce a'a, min wafatihi, daga lokacin da ya rasu. Wasu suka ce a'a, min hijiratihi, daga lokacin da ya hijira. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce a yi amfani da hijira. Kuma sahabbai da yawa, sai Sayyidina Umar ya nemi shawaran wato Sayyidina Uthman da Sayyidina Aliyu, su guda biyun nan su ma sai suka ba shi shawara akan cewa fa aqarrahu, sai suka tabbatar masa da cewa eh, ayi da hijiriya. Kaga sun yi daidaito kenan.
Kuma dukansu sahabbai ne manya. Kuma dama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ina horon ku da bin sunnata da sunnan khalifofi na guda hudun nan shiryayyu. To kaga ga Sayyidina Umar, ga Sayyidina Uthmanu, ga Sayyidina Aliyu, Allah kara musu yadda, ga sauran sahabbai. Sai suka sanya cewa daga hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine 1 ga hijira. Kuma a lokacin hijira tana da shekara 17, shi kuma miladiya yana da shekaru 622. To bayan an samu wannan daidaito, sai aka zo aka ce to wane wata ne zai zamanto 1 ga wata? Sai da yawa suka ce to a sa Ramadan, Ramadan ya zamanto 1 ga wata. Wasu kuma suka ce a sa Muharram. Sayyidina Umar radiyallahu anhu da sauran sahabbai da yawa sai aka ittifaki akan cewa Muharram ya zamanto 1 ga wata, saboda shi li'annahu munsarifun nas min hajjihim, domin daga Muharram ne mutane an yi Zulhijja a can baya ko watan ɗaya, Muharram ya zamanto shine mai watan ɗaya na musulunci. In aka yi aikin haji, duk mutanen duniya aka taro an yi aikin haji, kuma shine na biyar a cikin rukunin musulunci guda biyar. To kaga an yi aikin haji an rufe kenan. Saboda haka daga Zulhijja shekara ta kare, Muharram 1 ga wata kowa ya koma kasansa. Saboda haka sai aka ittifaki akan wannan, sai zamanto Muharram shine 1 ga wata. Saboda haka yanzu muna 1 ga wata a lissafin watannin musulunci. Muna watan ɗaya, a yafe mun, muna 9 ga watan ɗaya. Yau 9 ga watan me? Ga watan ɗaya. Yau ne da yau aka yi azumin Tasu'a ko? So dama a cikin watan Muharram ana yin azumin Tasu'a 9 ga wata, ana yin azumi na Ashura 10 ga wata, wanda shi ma yana da tarihi da asali. Saboda haka wata ne mai albarka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana kiransa Shahrul Lahil Muharrama, yana idafansa zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma fadlul amalu bitarihi hijiri, me falalan muhimmancin yin amfani da wannan tarihi na hijiriya? Idan mutum musulmai suka yadda watannin musulunci, suka yadda lissafi da shekaru na hijiri, akwai matsala ko babu? Akwai matsala. Wa min fawaidi aw ahammiyati tarihi hijiri, yana daga cikin muhimmancin yin amfani da tarihi na hijiri shine kamar yadda bayani zai zo. Na farko, yasumu muslimuna fi shahri tasi'i, musulmai suna yin azumi a wata na tara ko? Shine wani wata? Wata Ramadana. Allah ce shahru Ramadana alladhi unzila fihi alquran ko? To kaga kamin wannan ma, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumul siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum, ay fi shahri Ramadan. Don neman rikici. Sannan kuma har yanzu faridatul hajji allati faradaha Allahu fi shahri dhil hijja ko, haythu yahujju almuslimuna jami'an ila baitillahi alharam. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa yasalunaka anil ahilla.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى.
Juzitun khairan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Wato za su zo suna tambayanka game da jinjirin wata. Allah ce suka tambaye ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce da su hiya mawaqitu linnas, an yi shi ne domin sanin lissafin wato lokutan mutane, wal hajj, da kuma sanin lokacin aikin hajji. Idan Zulhijja ya tsaya, an san lokacin da za a aikin hajji, 9 ga wata za a hau Arfa da sauransu. Saboda haka Kaga in babu lissafi da watannin musulunci ba za a san wannan ba. Sannan har yanzu muna da idi guda biyu a shekara, wanda idi na ɗaya ana yin sa ne wato a Shawwal, 1 ga watan Shawwal, bayan an kammala azumin watan Ramadan ko. Sannan idi na biyu ana yin sa 10 ga watan Zulhijja, in an hau Arfa ran 9 ga wata, 10 ga wata kuma sai a yi sallan idi a sauran garuruwa wanda ba su je aikin haji ba, a yi yanka da sauransu. Kaga shi ma ana lissafi ne da watannin musulunci ba da watannin boko ba, ko ba haka ba? Sannan kuma in mutum zai cire zakka, to da watannin musulunci, da watannin kamariya ne ake cire zakka. Karka ce a kowace shekara 1 ga watan Agus za ka dinga cire zakka. To in kai haka, inda duk kai shekaru 30 kana cire zakka, to za a samu tawayan shekara guda wanda baka cire ba. Domin a kowane shekara ana samun bambancin kwana 11 zuwa 12 wanda suke kasawa akan watanni na boko. Ina fatan ana fahimta. Saboda haka idan aka yi shekaru 30, idan a watannin boko kana da shekaru 30, to a watannin musulunci in kana lissafi da hijiriya kana da shekaru 31. Idan mutum yana da shekaru 60 a lissafin watannin boko, to a na musulunci kana da 62 shekarunka. To kaga in kana cire zakka shekaru 60 kana yin amfani da watannin boko, to akwai shekaru 2 da ake binka bashi wanda baka cire ba. To kaga da yawa wasu musulmai ko tarihi za su faɗa sai su faɗi boko kawai, ko aure za su yi sai su sa daɗin boko. In makarantarsu na islamiyya ne ma wanda suke da iko a kai, in za su biya salari da na boko suke biya. To kaga kuskure ne. Saboda haka mu dinga yin ƙoƙari muna yin practicing ne wayannan watanni guda 12 wanda Ubangiji subhanahu wataala ta inna iddata shuhuri inda Allah 12.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Allah saka da alkhairi. Allah ce inna iddata shuhuri inda Allah, lallai lissafin watanni a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ce guda 12 ne. Su ne daga Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jumada Ula, Jumada Thani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Dhulqada, Dhulhijja, wanda muka fito daga ciki Muharram 1 ga wata. Saboda haka Allah ce ko zalika dinul qayyim yawma khalaqa samawati wal ard. Su wayannan watannin Allah halicce su ne turan da ya halicci sammai da kasai. To kaga ashe an halicce wannan watanni tun kama halicce mu, kaga su ne na asali kenan. Yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. A cikin wannan guda 12 akwai guda huɗu masu alfarma wanda Allah ware su ya masu su darajoji. Allah ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunanku a cikin waɗannan watanni guda huɗu na alfarma ɗin nan. Zalika ad-dinul qayyim fala tadlimu fihinna anfusakum. Wa qala ba'd al-mufassirin, wasu malamai kuma suka ce a dukkan watanni 12 nan kada mutum ya yadda wani abun da zai saba wa Ubangiji wanda zai samu zunubi. Mutum ya ƙoƙari ya yi abun da ya dace a cikin wannan watanni guda 12 a shekara gabaki ɗaya. Allah ka samu dace. To wannan shine. Sai na gaba, ahammiyatul waqt fi hayatil insan, muhimmancin lokaci ga rayuwar mutum. Kun ga yanzu muna cewa muna sabuwar shekara ko? To tunda muna sabuwar shekara, kaga wata shekara ta kare kenan, an shiga sabuwar shekara. To kaga duk mutum mai hankali ya kamata ya kansa hisabi. An tuhasaba nafsak qabla an tuhasab, an tuhasab nafsak qabla an tuhasab, ko kai wa kanka hisabi kamin a maka me, kamin a maka hisabi. Kaga kwanaki na ta tafiya. Dama muna hijira 1443, yanzu muna da 44. Shekaran da ta wuce ta tafi har abada ba za ta dawo ba. To saboda haka shi yasa subhanahu wataala za ga a Qur'ani a wurare da yawa Allah na rantsuwa da lokaci.
Saboda muhimmancin lokaci, saboda abubuwan da ke cikin lokaci, wannan in mutum ya yi wasa sai ya zama to ya yi hasaran duniya da lahira. A wani waje Allah ce wal asri innal insana.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Wani waje Allah ce wal fajri.
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر.
Allah saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ce wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da lokaci. Malamai da yawa suka ce al'asri ana nufin lokaci, ka baki ɗayan lokaci ne Allah ke rantsuwa da shi. Sai ce innal insana, jawabul qasmi, sai ce lalle mutum lafi khusrin, yana cikin hasara, yana cikin wato tawaya. Illal ladina amanu, sai aka yi istisna'i, aka ware, aka ce sai dai wanda suka yi imani, suka yi ayyuka na ƙwarai, suka yi wasilci wa junansu da bin gaskiya, suka yi wasilci wa junansu da yin haƙuri akan gaskiya. To kaga su ne kawai ba sa cikin wannan hasaran. Amma duk wanda ba su yi amfani da lokacinsu ba, suka yi imani, suka kaɗe ta Allah da bauta, suka ba da wajibabbin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya farlanta masu da mustahabbai da sunnoni da sauran abubuwan da za su samu ladansa a gobe kiyama da abin da za su samu alkhairinsa a nan duniya, to suna cikin hasara. Allah ka kiyaye mu daga hasarar lokaci. Saboda haka wani waje ma Allah ce wal fajri ko wa layalin ashri wa shaf'i wal watri. A wani waje Allah subhanahu wa ta'ala na cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abathan.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
To mafi yawan mutane ba sa sanin muhimmancin lokacinsu. Sai ga mutum yana da abokinsa, abokin yin ta ɓangaren karatu ne, sai kaga ya gama secondary school ko ya gama ha Islamic, ya yi diploma ko ya yi digiri, ya yi na biyu, har ya zama dokta. Shi kuma wannan yana nan ko firamare bai gama ba. To kaga ya amfani da lokacinsa? In kasuwa ne kuma, shi kullum wannan yana gindin bishiya yana zaune a dakalin kofan anguwansu yana gulman masu wucewa. Wannan kuma yana ta neman kuɗinsa, yana sana'a, har ya zama hamshakin ɗan kasuwa, yana samun kuɗinsa na halal, ya gina gidansa, ya sayi motansa na hawa, ya yi aure, yana taimakon iyayensa, yana taimakon 'yan uwansa. In aikin addini ya taso ya bayar, a gina masallaci, a taimaki marayu, a gina makarantu. Wancan kuma ko naira 100 baya da shi. Shi yana nan sai dai roko. Yana ganin ka, yana ganin wancan abokinsa da suka taso tare, yana ce masa yallaɓai, ranka daɗe, ko ya dinga ce masa babban yaya. To ta ina zama yayanka kuma abokinka? Eh, ce babban yaya. O babban yaya ba zai faɗi ba, a shi kan ya riga ya faɗi. To saboda haka Allah ce afa hasibtum, shin kuna tsammani ne, annama khalaqnakum, cewa mu ɗin nan mun halicce ku ne abathan, domin wasa, mun halicce ku ne domin banza, mun halicce ku ne don shirme? Kuma har yanzu kuna tsammani wa annakum ilaina la turja'un, ku ɗin nan zuwa gare mu ba wanda za a maida ku ba ne. Kaga Allah ce wa innakum ko wa annakum ilaina la turja'una. Allah bai ce wa annakum ilaina raji'una ba. An ce ai hunaka farqu baina raji'una wa turja'una, ko ba ga ba shek? In an ce raji'una ne, kai ne in ka gama rayuwanka da kanka sai ka ce to yanzu kan ya kamata na mutu, saboda haka ina ga nan da shekaru 3 kawai ina ga zan rasu, saboda haka bari fara tuba. Haka ne ake zuwa lahira? Na mai da kai za a yi, kuma baka san yaushe ba.
Ko ka shirya ko baka shirya ba, ko ka sani ko baka sani ba, in dai ajalinka ya zo kawai mutum zai tafi. Saboda haka su gafalallu rafkanannu suna nan suna ta shirme, suna ta wasan banza, ba sa aikin da za su samu ribansa a rayuwarsu na duniya, bellantana lahira, har rayuwarsu ya zo ya tafi a banza, su zamanto sun tsufa ba su yi achieving ɗin komai ba, ko kuma ma mutuwa zo ya zai ke musu, su zamanto suna masu hasaran duniya da lahira. A wani waje Allah ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila, Suratul Sad.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Allah ce ba mu halicci sama wal arda, hakan nan ba mu halicci kasa ba, wa ma bainahuma, da abun da ke tsakanin su na halittu, batilan, don banza. Allah halicce su ne don wata manufa, Allah halicce su ne da dalili. Amma Allah ce zalika zannu alladhina kafaru, su wanda suke kafirai ba sa tuna cewa Allah halicce su ne ba don kariya ba, ba don shirme, ba don wasa ba. Su suna ganin Allah halicci sammai da kasai don wasa ne kawai, don a zo a hole, a yi rawa, a sha giya, a yi ma sha'a, shikenan daga ina sai bukur, babu lahira, babu hisabi. Saboda haka sai zo su yi ta shirme har su gama wannan duniyan ba su yi wani abin da zai masu amfani ba. Allah ka kiyaye mu. Allah ce zalika zannu alladhina kafaru fawailul lil ladhina kafaru minan nar. Allah ce kwazazzafin azaba, bone ya tabbata lil ladhina kafaru, ga wanda suke kafurai, minan nar, na azaba. Allah ka kiyaye mu. Saboda haka su kafirai kullum ba su da basira. Shi yasa a wata Allah ce wallazina kafaru yatamatta'una wa yakuluna kama ta'kulu al-an'am.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
To, saboda lokaci za mu ci gaba. Subhanahu wa ta'ala ce faqad warada fil athari annahu ma min yawmin yanshuku fajrahu illa wa yunadi ya ibna adam inni khalqun jadidun, ko yana cewa ana khalqun jadidun wa ala amalika shahid faghtanimni fa inni la a'udu ila yawmil qiyamah. Babu wata rana wanda alfijir din wannan ranan zai keto face wannan yinin zai yi magana, yana cewa ɗan adam, yana kira yana cewa ya kai ɗan adam, ana khalqun jadidun, ka sani ni wata halitta ce sabuwa. Yau muna wace rana? Yau muna Lahadi. To kaga wannan Lahadi ta yawan nan ba Lahadin da ta wuce ba ne ba, ba Lahadin wancan da ta wuce ba. Ai yau muna 9 ga watan Muharram ne, kuma hijira dubu ɗaya da nawa? Da 444. To ba za a sake irin wannan ranar a lissafin ranakun duniya. Saboda haka wannan ranar in ta wuce, ita za ta yi shaida, za ta zamanto shaida a gare ka ranar tashin alkiyama, abin da ka aikata yau, ka yi sallah, ka yi zumunci, ka yi aikin alkhairi, ko kuma ka yi tsiya, ka yi zalunci, ka yi sata, ka yi zina, ka yi kaza, ka yi kaza, duk wannan yinin ba mala'iku su rubuta, kuma ita za ta maka shaida ranar tashin alkiyama. Ma min yawmin yanshuku fajrahu illa wa yunadi ya ibna adam, ya kai dan adam, ana khalqun jadidun, ni halitta ce sabuwa, wa ala amalika shahid, kuma game da aikin da kake aikatawa ni mai shaidawa ne. Fatazawwad minni, saboda kai guzuri daga gare ni, fa inni la a'udu ila yawmil qiyamah, baran sake dawowa ba har ranar tashin alkiyama. Wa kana al-Hasan al-Basri rahimahullah yaqul, Hasan al-Basri, Allah kara masa, Allah yadda da shi, Allah masa rahama, tabi'i ne, yana cewa yabna adam, ya kai dan adam, innama anta ayyamun, kai ba komai ba ne face kwanaki.
Kai ba komai ba ne, kaman Juma'a ne, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, har zuwa Juma'a ya dawo, ba an samu sati ɗaya ba? Idza dhahaba yawmun dhahaba ba'duka. Idan aka samu sati ɗaya, sai aka samu yini ɗaya daga cikin satin ya tafi, satin ya rigu ko bai rigu ba? In aka samu kwana 2 a mako sun tafi ba? In aka samu uku, to kamar haka mutum yake. In shekarunka 50 ne, shekaru 10 sun tafi cikin shekarunka. Kaga ai daga kwanaki ne ake samun mako. Daga in aka haɗa mako 4 sai a samu wata, daga watanni sai a samu shekara, daga shekara ɗaya sai a samu shekaru da yawa. Daga nan sai kaga sashin mutum ya tafi. Tun mutum yana ƙarami sai ya zama saurayi, tun daga saurayi sai ya zama mai ƙarfi, ya kai ashuddahu. Ko wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allah ce Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Allah ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah subhanahu wata'ala shi ya fitar da ku daga cikin cikunan uwayenku, la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai a sa'ilin nan, ba ku da ilimi, ba ku da wayo, ba ku san komai ba. Amma daga ba sai suka dinga gane abubuwa har kuka samu ilimi, kuka samu hankali. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Allah ce la'allakum tashkurun. Duk Allah maku wannan ne domin ku gode ma ni'imansa, ku bauta wa Allah subhanahu wataala, ku yi amfani da lokacin ku. A wancan aya na biyu kuma da Allah ran karanta, Allah ce Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin. Allah shine ya halicce ku daga rauni. Wani jariri ne baya da rauni? Wani jariri ne aka taba haifansa, ana haifansa kawai sai ya fara tafiya yana gudu? Eh, in banda Annabi Isa da shi ma mu'jiza ne na Ubangiji subhanahu wata'ala, da wasu yara ƙanana guda huɗu ko uku da ya zo a cikin asar cewa sun yi magana tun suna ƙanana. Wani yaro ne ma zai yi magana ba sai a kama guduwa ba, balle ya yi tafiya, balle ya taimaki kansa. Kowa za a haife shi yana mai rauni. Ko Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan. Sannan Allah subhanahu wata'ala bayan rauni ya sanya muku ƙarfi. Waja'ala min ba'di quwwatin dha'fan. Bayan ƙarfin kuma sai ya sake dawo muku da rauni. Bayan ka samu kana rauni, ka koma ƙarfi, daga ƙarfi kuma ka sake koma rauni, kuma ka samu furfura. Kamar wata kenan da muka ce ɗazu, wata za ganta karama a lankwashe, tana girma har ta cika ta zama full ko, sannan kuma ta dinga raguwa, ta dinga raguwa har ta koma kal urjunil qadim. To hakan nan mutum wata rana sai ya koma kal urjunil qadim. Allah ka kyautata ƙarshen mu. Saboda haka ibn abun nan Al-Hasan al-Basri rahimahullah yana cewa ibn Adama innama anta ayyamun idza marra yawmun marra ba'duk. Hakan nan sahabiyun jaliliyun Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa arda ya kasance yana cewa ma nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin gharabat shamsu naqasa fihi ajali wa lam yazdad fihi amali. Wato Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ni ban taɓa yin nadama akan komai a wannan duniya, ko na yi asaran kuɗi ko na yi asaran kaza, ba na yin nadama. Amma inda nake samun nadama, na samu damuwa, na samu tashin hankali, shine rana ya fito har ya faɗi ban yi wani aikin alkhairi ba. Lokaci na ya tawaya, na yi kusa da kabari na, kuma walam yazdad fihi amali, kuma ayyukan alkhairi na ba su karu ba. Saboda haka daga cikin mutane da yawa za ga suna tauye rayuwansu, suna tozarta lokutansu a wasu abubuwan da ba za su masu amfani ba, na wasannin banza. Kaga mutum bai iya karanta Qur'ani ba, bai iya fikihu ba, bai iya Larabci ba, bai ma iya Turanci ba, summun bukumun umyun. Amma kowane ranar Allah da yamma sai ya je ya kallo daga ƙarfe 3 har rana ta faɗi. Kai wani ma banda na yamma akwai ƙwallon asubahi. Wani ana sallan asubahi kana komawa gida sai kaga ya sa gajeren wando yana gudu ya tafi ƙwallo. Zai shekaru 20 yana wannan. To da wajen malami ke zuwa fa, da ya zama babban malami, da ya zama mai tafsiri, Da ya zama mai bada fatawa, da ya zama lecturer ko farfesa, amma shi ya banzatar da lokacinsa a banza. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas." Ni'imomi guda biyu mafi yawan mutane sun rafkana daga wannan ni'imomin, ba sa yin amfani da su, sai lokacin da ni'imomin suka tafi sai su zo suna cizon 'yan yatsansu, suna da na sani, suna regretting. Wa'anne ne wannan ni'imomi guda biyu? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce: "As-sihhatu wal faragh", shine lafiya da me? Da dama, da opportunity. Al-faragh ma'ana al-opportunity ko Allah baka dama. Akwai lokacin da zaka rasa ma daman. Wallahi tallahi, daman da zaka samu kai wasu abubuwa na alkhairi, idan baka yi amfani da lokacinka ba, akwai lokacin da zaka rasa wannan daman. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Badiru bil a'mali sab'an", ku yi gaggawa ku aikata ayyuka guda bakwai. Bi ma'ana, badiru bil a'mali, ku aikata ayyuka na ƙwarai kamin wasu abubuwa guda bakwai su zo su hindering ɗinku. Wanne ne ayyukan da za ku aikata? Su ne farillai: ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka in kuna da dama, ku sadar da zumunci, ku yi aikin alkhairi. In kuɗi ne ma, ku nemi na halal domin ku rufa kanku asiri wannan duniya, ku domin rayuwar ba za ta tafi ba. Duk imaninka in babu naira, wani sai ya zamanto ya zame, wani judu ba zai iya yi ba, ko ba haka ba? In baka da naira kai imani, wani in kuɗi ya shigo masa ya ga yana jin yunwa, sai ya ɗan taɓa kaɗan ya ce, "Allah ka yafe mu." To amma ya amfani da lokacinsa, ga ilimi ga imani, kuma yana da rufin asirinsa, sai ka ga an je ba an cabe, an samu duka biyu. Allah ka samu dace. Nan sallama ce: "Badiru bil a'mali sab'an." Yace: "Hal tantaziruna illa faqran munsiyan, aw ghinan mutghiyan, aw mardan mufsidan, aw haraman mufnidan, aw mautan mujhizan, aw ad-dajjal fa sharru ghaibin yuntazar, aw as-sa'a fa sa'atu adha wa amar." Annabi sallam yace ba komai mutane suke jira ba illa faqran munsiyan. Lokacin da Allah baka dama, baka dukiya, to ka yi amfani da dukiyan kamin talauci ya zo ya maka daurin buta. An ba mu labari ko nan wani makiyayi, dan uwa, Allah kiyaye, yana da shanu sun kai 600, amma rana ɗaya suka je kiwo, arna suka kore shanun duka, suka bar masa yaran shanu guda biyu da aka ɗaure su a gida da uwa guda ɗaya mara lafiya. Duk 600 an tafi da su. Ya waye gari fakiri. Dana da shanu 600, ai kaga yana da rufin asiri. To kaga Annabi ya ce: "Hal tantaziruna illa faqran munsiyan." Kaga kila ma in bai sa ba sai ya manta da Allah masa ni'ima, kaga ya manta ni'iman Ubangiji. Ko kuma talaucin da zai zo ya rikita maka ƙwaƙwalwa, domin in talauci ya masa daurin buta sai ya rude ma, sai zai faɗi maganan da ya kamata, sai ya dinga faɗa wani magana, sai ana ganin sa wawa wawa. To lagari ne kawai daure shi. Kai har a sallah ma ba a samu rafkanuwa ne, ba mantuwa ba ne. To kaga talauci ne ya mantar da mutum, ba natsuwa kenan. Au ghinan mutghiyan, ko kuma arzikin da zai sa mutum girman kai. Kaga wani ya ga yana da kuɗi, to ya ta girman kai kenan. Bare zo ma masallaci, ya gina masallaci a koban gidansa, saboda kai da zo masallaci ku dinga bashi hannu, ku sa masa virus, musamman lokacin da corona nan, kasan har wasu yanzu suna sa face mask. Sai ni tun daga can in ya ga kamar za ku yi musafa, sai ya ce maka, "Assalamu alaikum, kai talaka ne, you have virus." Za ka sa masa virus. To kaga yana girman kai kenan. Allah ce: "Kalla innal insana la yatgha."
كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى.
Kaga Allah subhanahu wataala ce: "Kalla innal insana la yatgha." A'aha, ba haka bane, abun tausayi ga lalle shi mutum, innal insana, lalle shi mutum, la yatgha, yana yin girman kai, yana yin dagawa. Me yasa yana yin dagawa? Allah ce: "An ra'ahu istaghna", domin ya gani shi Allah masa wadata, yana da kuɗi da yawa, yana hawa manyan motoci, yana da katon gida ko gidaje da yawa, to sai ya dinga yin girman kai. Allah ce ko inna ila rabbika rujua. To ya sani duk girman, duk matakin da mutum ya taka a wannan duniyan, zuwa ga Allah makoma take. Mutum zai mutu, sannan a tauna kasa a sashi. To ina girman kai? Sauran kalmomi biyu mu karasa ko? Saboda haka ya ce au haraman ko Aw haraman mufnidan, wato ko kuma aw mardan tukuna, aw mardan mufsidan, ko kuma rashin lafiya wanda zai karar da mutum. Yanzu wani rashin lafiya da ka san shi kyakkyawan mutum ne kosashe, wallahi wani ka gan shi sai ka yi kuka, sai ga rashin lafiya a cinye shi, ya zama kwangwarangwar, idonsa sun shiga, ya zama ma baya da kyan gani, ko ba haka ba? Rashin lafiya a cinye shi, ya lalata shi. Aw haraman mufnidan, ko kuma tsufa wanda zai karar da mutum. In tsufa ta yi tsufa, sai ga mutum ya kare. Da yana da ƙarfi, yana tafiya, yana takama, sai ga ya sunkuya kamar wata an ya fara zai mutu, ya lankwashe kamar karan masara in suka bushe, da suna tsaye ba haka karen sun nan yi haka ba. To haka mutum yana kallon kasa, ya fara kallon kabari. Aw haraman mufnidan aw mautan mujhizan, ko kuma mutuwa ya zo wa mutum bai shirya ba, yana ta holewansa, yana ta tsiyansa, sai mutuwa ta zo masa bakta, kamar idan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
To saboda lokaci, an nuna lokaci yayi, ba za mu fassara wannan ayan ba, wato sai mu kara hadisin: aw fakaran munsiyan aw mardan mufnidan aw haraman mufsidan aw mautan mujhizan aw Dajjal, ko kuma dujjal ya zo. Daga cikin alamatu sa'a akwai zuwan dujjal. An ce dujjal zai zo a ƙarshen zamani, kuma yanzu muna ƙarshen zamani ne. Allah ka samu gama lafiya. An ce in dujjal ya zo, zai zo ya sanya mutane da yawa su kafurce. Zai ce za a yi ruwa, kuma a yi ruwa. Aka ce zai fito ta gabar ne, in ji malamai, kamar yadda ya zo a Bukhari. Aka ce zai zo ya game ko ina a duniya, ya samu mabiya da yawa, amma da Makka da Madina ne ba zai samu daman shiga ba, saboda akwai mala'iku da suke tsaron wurin. Allah ka tsare mu daga sharrin dujjal. A cikin addu'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in yana cewa Allah ka tsare mu daga sharrin dujjal, saboda musiba ce. Awi sa'a, ko kuma alkiyama ta zo. In wannan shida ba su zo ba, to alkiyama kuma sai ya zo. Awi sa'atu, kamar yadda Allah rama karanta: hal yantaziruna ko aw hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu. Mutane ba komai suke jira ba in ba su tuba suka gyara aiki, suna jira ne mala'iku su zo su ɗauki rayukansu. Duk wanda ka gan shi yana jiran mutuwa ne, kuma bai san yaushe ba ne. To lokacin da mala'ika ya zo ɗaukar ran mutum a lokacin, ko kuma lokacin da Ubangiji ya zo wa mutane da azaba, aw ya atiya rabbuka kenan. Malamai suka ce ko Allah ya zo wa mutane da wata azaba, ko kuma Ubangiji ya zo ranar tashin alkiyama domin yin hisabi. Aw ya atiya ba'du ayati rabbika, ko kuma sashin ayoyin Ubangiji su zo, shine rana ta fito ta yamma. Kana zaune sai ga rana ta fito ta yamma, to ko ka tuba Allah bare karɓi tuba ba. Allah ka samu gama lafiya. Saboda haka Allah ta awi sa'a fasa'atu adaha wa amar. Zuwan alkiyama ya fi komai firgici, ya fi zuwan dujjal. An ce babu masiban da ta kai dujjal. Duk masifun da aka yi tun farkon duniya, babu masiban da za ta kai dujjal. To kuma dujjal kuma bai kai zuwan alkiyama ba, domin fasa'atu adaha, alkiyama ya fi firgici. Ko ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawna tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara. Saboda haka Allah ka datar da mu, Allah ka samu zamanto masu amfani da lokacinmu kamin lokaci ya kure mana mu zo muna nadama, kuma lokacin nadama bare mana amfani ba. Ayyukan da muke gabatarwa na alkhairi muna roƙon subhanahu ta'ala a karɓa mana, kurakuranmu Allah ya fe mana. A magabatanmu muna roƙon subhanahu ta'ala masu rahama. Mu da muke wannan duniya muna roƙonsa da ya ƙara mana imani, in ajalinmu ya zo ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillahi, yan uwa musulmai, kaɗan kenan daga cikin karantarwa Na wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasa marigayi a Sheikh Ismaila Idris, wadda muka saurari Hafiz Kabiru Yusuf Adam, ɗaya daga cikin alarammominmu na wannan ƙungiya, hamshakin ɗan kasuwa, kuma baya da ilimin da kuka ji na addinin Musulunci, ɗazu na faɗa, a boko ma ba baya yake ba, digiri guda biyu yake da shi. Mala Allah ya ƙara rayuwa albarka. Alarama da ya dafa mishi, shi ma da kuke kallonsa graduate ne, ga kuma hadda. Alarama, Allah ya ƙara rayuwa albarka. To, kamar yadda muka ji wannan karatu, bisa ƙa'ida idan lokaci ya yi dole a ainihin wato yi zango na karatun, sai kuma wata haɗuwa ta gaba. Amma kafin mu je ga rufe karatun, za mu saurari ta'aliki daga kaɗan daga cikin malaman da muke da su, wadda tuni shugaban majalisar malamai wakilinsa ya bani umarni na gayyaci shugaban majalisar malamai na reshen Ɗanjuma Goje, Ustaz Mala Yakubu Adam Tondol, domin ya fara mana ta'aliki akan wannan maudu'i da yanzu aka karantar da mu, muhimmancin da watannin Musulunci suke da shi.
Alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim, wa ba'du, assalamu alaikum. To, farko muna addu'a Malam Kabiru Yusuf Adam Tilde da ya gabatar da wannan fefa, Allah ya ba shi gagaruman nasara. Malam, Allah ya kara wa ilimi albarka. Kuma kafin faɗi takaitaccen abin da zan faɗa, musamman jagoran wannan zama, shugaban malamai na Bauchi Local Government, wanda ga mataimakinsa da ya wakilce shi, Malam Abdulmumin Abdulkadir. Gaskiya yadda fefan Allah ya ba da nasara a kanta, muna taya juna murna ƙwarai da gaske. Shugaban malamai, gaskiya kana da haziƙan maluma, a ƙara zage damse wajen ba su dama su dinga zazzaga mana wannan ilimi da Allah ya ba su. Alhamdulillah, ga nan Malam Yusuf Adam Tilde, mahaifin shi malam da ya gabatar da wannan fefa, gashi nan muna tare da shi. Kaga duka abin a taya murna ne. Allah ya saka da alkhairi. Wanda shi kanshi ya sha zuwa wannan masallaci ya gabatar da nasihar Juma'a, in shi ne aka ba shi fefan ma, watakila zai yi fiye da yadda malam ya yi nan. Kaga akwai abin farin ciki da murna ƙwarai. Allah ya saka da alkhairi. To, a taƙaice, kamar yadda malam ya karantar da mu wa'annan watanni na Musulunci, shi Allah gwani ne, kuma duk aikin Allah akwai hikima a ciki. A al'amarin watan nan akwai wasu hikimomi da yawa, amma kaɗan daga ciki. Kun ga watan ɗaya ita ce ta farko a watannin Musulunci, amma Allah ya mata wani baiwa. A duk watannin 12 ita ce mai suna Shaharun Lahil Muharram. Kaga wani daraja ne na musamman. Kuma darajanta ta biyu, tana cikin watanni huɗu masu alfarma. Galibin abin da Allah ya fi fifitawa abu na ƙarshe, kaman watan 12 a watannin, kaga ita ma tana cikin masu alfarma. Kuma duk watannin shekara babu watan da Allah ke ‘yantar da bayansa daga azaba su zama ‘yan aljanna kamar watan 12. To kaga in ana karatu irin yadda malam yake yin nan, ko yana masu yin suna yi ana ganewa, to akwai tsira a ciki. Don haka lallai a lura da waɗannan abubuwa da yawa. Daga cikin dalilin da na ce galibin abu na ƙarshe Allah na bashi muhimmanci, muna da kwanakin sati, wanda farkon sati a Musulunci ranar Asabar ne. A jerin yadda Allah ya yi bayanin Huwa allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin. To sittati ayyamin din, Annabi da ya zo bayani, don dama shine mai bayanin, sai ya ce khalaqallahu turba yawmus sabt. Allah ya halitta turbaya ranan Asabar, kaga ranan farko kenan a kwanakin sati. Wa khalaqal ashjar yawmul ahad. Allah ya halitti bishiyoyi da tsirrai, abinda ke fita daga ƙasa amma baya tafiya, ranar Lahadi. Sannan Allah ya halitti haske yawmul isnain, ranar Litinin. Sannan Allah ya yi halittan ƙarshe ranar Juma'a. To duk a kwanakin sati akwai mai falala da darajar Juma'a? Kaga babu. In ka ɗau manzanni, Allah ya aiko manzanni da dama da annabawa. Wanne ne mafi daraja a cikinsu? Na ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma al'amarin watanni, kaga da na farko da na ƙarshe duk suna da wani matsayi na musamman. Duk azumin da ake yi, in dai ba na farilla na Ramadana ba, khairu siyam siyamul Muharram. To kaga yin azumi a watan yana da muhimmanci sosai. Mala, Allah ya ƙara wa ilimi albarka. Don assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, akarmakallahu, muna cikin gabatar da darasi sai muka yi dacen halattowar mataimakin shugabanmu na gudanarwa na jihar Bauchi na ɗaya, Alhaji Dauda Ibrahim Mai Yadi, shi ma ya samu halattowa. Ɗaya daga cikin malamanmu wadda yake gabatar da nasihu shi ma wannan masallaci kuma da wa'azozi a matakin Bauchi Local Gamma.
Wa sallallahu ala nabil karim. Bada assalamu alaikum. Malam Kabiru Yusuf Adam, Allah kyakkyawan sakayya. Kwamitin da ya tsara wannan karantarwa, Allah kyakkyawan sakayya, Allah saka da alkhairi. Ni abubuwa guda biyu zan faɗa. Abu na farko, a watannin musulunci suna da muhimmanci. A ciki masu addini suke yin addini. Kun ga idan an tashi a Muharram, Tasu'a da Ashura ana azuminsu. Kun ga ba a azumin January, ba azumin February, ba azumi a March, ba azumi a April. Ko akwai? Kun ga babu. Amma a Muharram, Tasu'a da Ashura sai ka yi, kaga ka zamanto mai addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yukaffiru sannatil madiya wal baqiya. Azumin Tasu'a da Ashura zai yafe zunubin shekara 2, wanda ta wuce da wanda take nan. To zunubin koda ya kai girman masallacin nan a shekara 2 saka dilitin maka shi, ai ba ƙaramin daɗi mutum zai ji ba. Domin aka ce za a kinkimo masallacin nan a ɗora wa mutum, ai bala'in da zai shiga a ciki ba kaɗan ba ne. Babu ɗan dakon da zai iya ɗauka kamar masallacin nan ya tafi da shi. Kun gani? To a ce an dilitin ɗinsa maka yana da kyau. Sannan kuma a wannan abun nan watannin musulunci, kamar da ya ja aya a cikin Suratul Tauba, a gaban wannan aya, inna iddata shuhuri inda Allah, sai Allah ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufuri yudallu bihi allazina kafaru yuhillunahu aman. Kaga anan wato watannin nan fa tun farkon da Allah halicci duniya annabawa duk sun san su guda hudun nan masu alfarma ne, amma hikiman su don aikin hajji. A Zulkada shine watan da aka haramta na farko, sai mutane su fito ba mai tare su, ba a yaki, sai su taho, sai su isa Makka, sai su yi aikin hajjinsu. A Muharram, Zulhajji, haramun ne a yaki, sai su yi aikin hajjinsu babu matsala. Abokan gaba, wancan ƙasa da wancan ƙasa suna gaba suna faɗa, sai su haɗu a Makka, ba faɗa, ba sokana, ba wani abu, kowa aiki ya kawo shi. In sun gama a Muharram kowa ya koma gidansa, sai ku ci gaba da yaƙin ku, babu komai. A Rajab, Sai a huta. To kafirai sai su ce yuhillunahu aman, su ce to wannan shekaran an halatta yaki a Rajab, wani shekara sai su wa yuharrimunahu aman. Wannan ziyadatun fil kufri ne, kara shiga kafirci ne. Kun ga mutane a cikin wayannan watannin mabarnata ma suke yi. Kun ga a cikin wannan Muharram ɗin nan, Tasu'a da Ashura azumi aka ce ayi. To amma a mugayen mutane sai su ce to Tasu'a da Ashura za a yi buki, za a yi kaza, an kashe Sayyidina Husaini, wanda su masu cewa za su yi bukin, su yi kaza, su yi kaza, su suka hada dabara, suka shirya masa plan, aka ce a fito da sojoji a yaki. Ya fito, sai suka dare, suka bar shi da abokan gaba. Suwa suka kashe shi kenan? Kaga su wanda kun ɗauka kun mika shi abokan gaban ku suka kashe, ai kaga su suka ba su gaya masa za mu gudu ba. Sanda suka zo kasa suka dare, suka rabu da shi, sai wayancan suka kama shi suka kashe. To abin nan sai su kama su ta yanka juna zuwa wanda ƙasar Iran da suke a tutiya da ita, ƙasar Iran sai da ta yi shekara 1000 sun kunna wuta suna bauta ma wutan, suna kewaye wutan suna bauta masa, don su ubadun nari ne. Ai yanzu in kaga yan Shi'a sai su kunna wuta su sa gaushi suna gudu a ciki. Wannan abun nan aikin yan Shi'a ne, aikin Iran ne, ƙasar Iran wannan aikin. To wannan ba musulunci ba ne.
Kama wannan lokaci mai albarka, musamman aka gabatar da wannan makala, kuma gashi ta yi nasara kwarai-kwarai da gaske. Muna addu'a musamman ga jagorori da suka halarci wurin wannan gabatar da wannan aiki, wannan karatu, da musamman jama'an anguwa da suka ba da haɗin kai suka zo suke saurarawa. Allah ya ƙara mana albarka. Bayan haka mun samu koyarwa kala-kala. Dama hadisi ɗaya ko aya guda sai a karanta a samu karantarwa da yawa a ciki. A cikin tarihin da ya bamu na ainihin tarihu tarihil hijiri, mun samu ƙarin bayani akan cewa Sayyidina Umar da ya samu takarda daga Abu Musa al-Ash'ari daga Basara, bai yanke hukunci ba sai tara sahabbai. Wannan yana koya mana da ake shugabanci. Shi dama shugabanci kamar curriculum ne. Kai za ka tsaya ka tsara abin da za ka koyar da mutane.
Za ka ce da farin yaron da baki dare da yini. Kuma zai yana cewa, innal ladina idza mastawla ala jadidin abdaya hulayla. Sababbin nan guda biyu amma sun je ruwa sabo suka tsufa da shi. Su ne dare da yini, kullum sabo ne. Suka ce wannan dare da yini. Sannan kuma macijin da ke cikin rijiyar ajalinsa ne, in ya dira a kansa ya sare shi ya mutu. Ba a mutuwa sai da ajali. Zurfin rijiyar kuma kushewarsa ne. Saboda haka ma musulmi ne, in ka gama da wani da lafiya, amma da rayuwar kawai ke. In ka amfani da lokacin ka nan duniyar za ka ci riba, za ka zama wani wanda ake nunawa ana saurara. Ko ba komai rayuwar kuma za ta yi albarka. Albarkar nan ba kuɗi ne ba. Albarkar rayuwa, rayuwa da imani. Ko da kuɗi ba za ka ba su addini ba, ko da talauci ba za ka ba su addini ba. Ai shi ne albarka ko? To saboda ko mai shi ne albarka ne ta da imani. Ko ya da kawai ba shi da tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Yan uwa musulmai, ni dai na san ko ban yi tambaya ba, mun nishaɗantu daga karantarwar da muka ji. Bayan mun nishaɗantu da karantarwa ta shi Allah ma, muka ƙara samun nishaɗi da ta'alikai da aka yi mataki uku. Malaman nan duka Allah ya ƙara rayuwa albarka. Da mu da su, Allah ya haɗa fiskokin mu aljanna sai firdausi. Na san kowa zai su wannan addu'a ko? To Allah saka mana da alheri. Yanzu kafin mu gabatar da sallar isha, to dama magariba muka yi, ba mu haɗa jami'i ba saboda wannan karatu. Shugaban majalisar malamai gayyaci wani babban malami kuma abin sha'awa, abin burgewa, mahaifi ga shi Hafiz.
Matuƙar farin ciki na ganin cewa Allah mai sarki ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a cikin wannan babban birni na Bauchi. Allah mai sarki ya ƙara mana imani. Muna addu'a ga manyan manyan malaman a duk inda suke, daga sama har ƙasa, Allah mai sarki ya ƙara musu imani. Musamman masu wannan wato ƙungiya mai albarka, ba za mu manta da shi ba, Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya rubuta shi da rahamarsa. Da babban malamin sa Sheikh Mahmud Kuri, Allah sarki ya fi musu. Sannan kuma wanda yake jagorantar ma har yanzu a Sheikh Sani ya fi da mataimakan muna musu addu'a alkhairi. Shugaban na wannan jiha Sheikh Salisu Suleiman Ida, Allah ya kara masa lafiya da imani kuma su taimaka masa. Shugaban wannan local government ɗin wanda ya dawo daga aikin hajji, Allah ya karɓi aiki. Dukkan musulmai da suka yi aikin hajji da mu wanda muka yi tarayya da su a cikin addu'o'i, Allah ya karɓi addu'o'i. Sannan malaman da suka yi wannan karatu, wannan matasa, Allah ya kara muku albarka, Allah ya kara wa ilimi albarka, da shi wanda ya karanta mana wannan fifa ya mana bayani a kai, da kuma wanda ya ja masa ayoyi, shi wannan Allah ma Allah ya kara albarka. Ga malaman na a zaune, muna musu addu'a yadda muka yi. To babu shakka abin da mana na muhimmanci, abin da ya shafi muhimmancin lokaci. Babu shakka idan mutum ya wuni ya waye gari ya kai yamma, to dole ne ma kansa hisabi, ya samu riba wannan yini ko bai samu ba. Kaga tun daga sallar asuba da ka ga ka halarci sallar asuba cikin jama'a, ka samu na azhar, ka samu har zuwa ƙarshe, har zuwa isha'i ka samu, ka sada zumunci, ka sulhunta tsakanin mutane, ka yi sadaka da sauransu. Kaga duk wannan fa lokaci ne. In kana kula da waɗannan abubuwa, duk lokaci ne. Wallahi matasa masu albarka, ku yi ƙoƙari ku kiyaye lokutan ku, ku zama cewa kuna sa wato ayyuka alkhairi a cikin waɗannan lokutan. Babu shakka idan mutum ya duba rayuwa ba wata aba ce, musamman matasan mu da muke tare da su, waɗansu ba su wuce shekara 20 zuwa 25 ba. Tun da lokaci ne, idan mutum yana da shekara 25, idan da za ka juya waɗannan shekaru a cikin kwanaki, da ga kwanakin ba su da yawa. Kwana a shekara 25 za ka dawo da cikin shekaru a cikin kwanaki, za ka ga bai wuce kwanaki 9,000 da kwanaki 125. To idan aka kwana da tashi kwana ɗaya, an ɗebe wannan ba, an ɗebe kwanakin nan, an cire daga cikin su, da haka da haka su ƙare. Saboda haka lokaci yana da muhimmanci. Kowane lokaci mutum ya kasance yana kula da lokacinsa, kana dubawa kar ka yi asara, kamar yadda aka nuna mana, aya ta nuna mana cewa ɗan adam yana cikin asara sai waɗanda suka yi imani. To mu kula da lokutan mu na ibada, kamar sallolin nan da Allah mu sauƙi wajen ta mana, kar mu yadda suna wuce baka samu sallar jama'a ba, kar ka yadda. Sannan kuma kowace sallah ta farilla akwai wasu sallolin da ake kira su rawati, wanda wannan rawati ɗin nan dole ne su ma suna da muhimmancin kula da su. Ka kama azahar, akwai nafili da ake kira su rawati, to mutum ya kasance yana yin su. Azahar ka zo za ka yi azahar, to akwai nafili huɗu da ake gabatarwa kafin a shiga sallar azahar. Idan aka sallame, akwai wato kuma nafila guda biyu. Dama ana so wuni da dare mutum ya samu nafili 12. To kaga azahar ka samu shida. Sallar magariba ba a faɗi na la'asar ba, na la'asar za ka yi da kaga za ka iya kafin a yi sallar a la'asar ne. To na magariba ne aka ce a yi biyu. Idan aka yi biyu aka samu wannan guda shida, kaga an samu takwas. A zo isha'i, bayan isha'i a yi biyu, kaga an samu 10. A zo sallar asubahi, kafin a yi sallar asubahi akwai rakatan fajr, wanda waɗannan rakatan fajr an nuna cewa darajarsu da falalarsu
Da darajar da yake cikin su ya fi duniya da abin da yake cikin duniya. Ba shi kenan ba ƙaramin lada ba ne. Inda za a baka Bauchi kaɗai, a ce dukkan arzikin Bauchi naka ne, da komai na Bauchi naka ne, kaga nan ma shi kenan za su. To amma ba Bauchi kaɗai ba, a ce gaba ki ɗaya nahiyar Afirka gaba ɗaya naka ne. Muna da nahiyoyi kamar nahiyoyi guda bakwai. Muna da nahiya ta Afirka, continent na Afirka, continent na Europe, Asia, North America, South America, da su Australia, da su Antarctica, ga mun samu bakwai. To duk waɗannan a haɗa maka duk abin da yake cikin su da arzikin su da komai su, to raka'atan fajr ya fi su. Fatan kar mu dinga yin sakaci, waɗannan abubuwa su dinga kuce mana saboda kawai rashin kula. Allah mu sarki ya taimake mu. Da fatan waɗannan abubuwa da aka faɗa mana mu sa su a cikin aiki. Allah ya karɓa mana. Kuma muna roƙo Allah mu sarki ya yaye mana dukkan damuwoyin mu. Na san mai addu'a ne zai ce mana wannan addu'o'i. Wani ne? To, sallu ala nabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر كيد أعدائك أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, muna tawassuli da waɗannan wannan haɗuwa mai albarka, muna kankantar da kawunan mu, muna roƙon Allah ka yaye mana damuwar da muke da su a Najeriya da sauran ƙasashen musulmai. Rashin zaman lafiya, rashin wato abin da ake ciki na tsaro, Allah mai sarki, Allah ka kawo mana. Tsadar kayayyaki, Allah mai sarki, Allah ka yaye mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Shugabanninmu daga sama har ƙasa muna musu addu'ar alkhairi. Allah sarki, Allah su yi mana adalci. Zaɓe da za su zo a shekara mai zuwa, shekara na 2023, Allah ya ba mu mai adalci wanda zai wato ainihin mana adalci, kuma damuwoyi da muke ciki duk Allah ka yaye mana. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.